Yi ƙoƙari ka zauna da mutane da kyawawan ɗabi'u, ka yi mu'amala da mutane irin yadda kake so a maka. Ka nemi biro ka dinga rubutawa, shine an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Yau idan doctor kana da gun da zaka je kai hira, in gun ba kyau, duk garin nan ba wanda zai zo ce ma daga yau kar ka sake zuwa gun. Kai zaka ma kanka faɗa yanzu, waye zai saka a gaba? Waye zai shigo gida ce ban wayanka, daga yau ba za ka sake riƙe waya ba? Kai da ka ma kanka wa'azi, kai da ka ma kanka faɗa. To duk abin da ka ga an maka ka tunzura ranka ya ɓaci, ka nemi abu ka rubuta, kai kuma ka yi alkawari tsakaninka da Allah ba za ka ma wani musulmi ba. Duk abin da aka ma har ɓacin ranka ya bayyana ɓacin rai ne, to ka zama rikakken azzalimi. Abin da ke ɗaga ma hankali, kai kuma ka je kama wani. Tunda abu kazan nan baka so, baka so in ka ajiye abunka ko a gidanka ne baka so a taɓa ma, to ka daina taɓa na mutane. Wani an zagi ubansa ya fusata, ya za a zagi iyayensa? To kar ka zagi iyayen wani, kar ka zagi iyayen wani. Amma zalunci ne kai ka ce in aka zagi iyayenka za ka tunzura, amma kai kuma kullum sai ka zagi uban wani. Wannan ya nuna zaluncinka idonka a rufe yake.